Gidan Rina, Gidan Rina, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Gidan Rina, littafi na 16. A littafin da ya gabata, littafi na 15, mun dakata ne daidai inda wani irin zufa ne ya karyo wa Mamma tun daga tsakiyar gadon bayanta har zuwa duddugen kafarta. Gashi dama night gown ɗin jikinta silk ce. Nan take ta sharɓe da zufa kamar ma an watsa mata ruwa. Cikin tashin hankali mara misaltuwa ta baro flat ɗin ta nufi nata. A falo ta tarar da Tima zaune, tana ganin ta ta tuntsire da wani tsinannen dariya. Ta taso daga mazauninta ta nufo wajenta. Ta shiga girgiza kanta, gashin kanta na wargajewa. Cikin wata iriyar rikitacciyar murya ta ce, "Ki daina wahalar da kanki Mamma, na riga da na ɓata komai. Bari na faɗa miki kaɗan daga cikin abin da na aikata. Ni ce nan na lalata asiri da kika yi ma ya Sultan kada ya kusanci matarsa. Ba iya wannan kaɗai ba, ni ce na nuna matar yaya inda kika binne layoyin da kika yi wa ma daɗi asiri ya manta da Maryama. Ba iya wannan ba Mamma, ni ce na faɗa wa matar yaya za ki kashe Maryama." Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yayin da yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan littafin ya samu rubutu daga Jidda Ali, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Kamar yadda ya kasance, ita marubuciyar karan kanta ce ta sadaukar da shi ga ɗimbin masu santa, ko in ce masu bibiyar littattafanta a ko ina kuke a faɗin duniya. Ita dai, kar ku manta, ita ce marubuciyar littafin nan na Ni da Yaya Habib da na taɓa karantawa lokacin ina ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ko baƙaƙen nake faɗa ko in ji ku da faɗa. To shikenan, yanzu kuma shikenan za mu ɗaura a littafin nan na 16 ba tare da ɓata lokaci ba. Ba iya wannan kaɗai ba, ni ce na nuna wa matar yaya inda kika binne layoyin da kika yi ma daɗi asiri ya manta da Maryama. Ba iya wannan ba Mumma, ni ce na faɗa matar yaya zaki kashe Maryama. Amma duk wannan abu da na yi Mumma, bai rage min jin raɗaɗin abun da kika aikata min ba. Mumma, kin ɓata min rayuwata, kin cuce ni. Me na yi miki da kika samar da ni ta ƙazamar hanya? Me na yi miki Mumma? Da aurenki Mumma kika aikata zina, kuma don tsabar rashin jin tsoron Allah kika kawo ni cikin 'ya'yan halak. Mumma, me zai faru da rayuwata idan ma har ya Sultan ya san cewa ni da shi ba ubanmu ɗaya ba? Wani hali Zizi da Mina za su shiga idan ma suka gano mahaifiyarsu ta aikata zina har ma ta sama musu ƙanwa 'yar zina? Shin da wani ido ma za ki kalli Dada ki faɗa masa kin aikata zina da ƙanin shi Siraj? Me kike tsammanin zai faru idan ma na sanar da wani ko wata a cikin iyalan abun? Tima da mugun sauri Mamma ta rufe mata baki haɗe da kiran sunanta. Dan girman Allah Tima, ki rufa min asiri. Kada ki faɗi wannan magana, na san ban kyauta miki ba, amma ya na iya da ƙaddarar. Tima wacce ke kunjin kuka kamar ranta zai fita ta gantsara ma Mamma cizo da ga hannu babu shiri ma Mamman ta saki mata baki. Tima ta durƙushe ƙasa ta saki wani irin kuka mai ciwo. Cikin muryar kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Mamma, Allah sai ya saka min, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba." Ta ƙarasa magana haɗe da miƙewa ta nufi wata fulawa na glass ta jefa ta jikin plasma. Ta tartsatse ta bi duk wani abun da ya kai hannunta tana kuka tana farfasawa. Da gudun bala'i Zizi da Mina suka fito daga bedroom ɗinsu, cikin tashin hankali suka yi kan Tima haɗe da rirriƙe ta. Sai cewa take, "Ku bar ni na lahanta kaina, ko zai rage min ciwo da nake ji a zuciyata. Ku bar ni, ku bar ni kawai na ji ma kaina ciwo." Haba Tima, haba, wannan wani irin tashin hankali ne? Har sai yaushe ma zaki daina ma ɗaga mana hankali ne a gidan nan? Cewar Zizi tana girgiza kafan tana girgiza kafaɗun Tima. Cikin muryar kuka Tima ta ce, har ma sai lokacin da Mamma ta buɗe bakinta ta faɗa wa duniya wace ce ni da kuma irin rayuwar da ta zaɓa min a nan gaba. Ta ƙarshe magana da ture su ta ɓalla da gudu ta shige ɗaki ta rufo ƙofa har da su murzaki. Cirko cirko suka yi tare da kallon kallo a tsakankanin su. Su kalli Mamma, Mamma ta kalle su. Mina ce ta kawo ƙarshen shirin nasu ta hanyar cewa, "Mamma, me kuma kika sake ma Tima?" Sai da Mamman ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Babu abun da na yi mata, matsiyaciya. Matsiyatan iskokinta nan ne suka motsa, amma ni me zan ma mata?" Wannan karo Zizi ce ta yi magana, "Kwata-kwata ma ban yarda da wannan al'amarin naki ba Mamma. A koda yaushe iskokin Tima suka tashi, duk yawan mutanen gidan nan ba su tsinewa kowa sai ke. Yau kuma da kunne na naji Tima tana miki Allah ya isa kai. Ina Mamma, wannan lamarin naki akwai lauje a cikin naɗi." Zizi ta ƙara shi magana tana girgiza kanta. Mamma bata san abin da za ta ce da su ba. Gaba ɗaya notin kanta ya riga da ya kunce, shi yasa ma bata bi ma ta gefen su ba, ta shige bedroom ɗinta kawai domin dai bata da amsan ba su.
Jirgin da Dadi ya biyo daga Lagos zuwa garin Abuja ya yi landing ne a Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Dadi yana fitowa daga jirgi ya kira direban shi ya zo ya yi picking ɗin shi. Suna cikin tafiya bisa hanya zuwan gida. Message ya shigo wayar shi, sai kawai da ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Yana buɗe saƙon yayin da gaban shi ma ke ci gaba da faɗuwa. Idan har ma kana son ka san wace ce matarka Zaituna, to ka yi gaggawa ka zo Western Dreams Hotel, room 126. Ras ras. Sautin da ke fita kenan daga ƙirjin Dadi, zuciyarsa sai harbawa take da ƙarfin gaske. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce da direban shi ya wuce da shi kawai Western Dreams Hotel. A ɓangaren Barista A kuwa, ta yi wanka, ta shirya, ta nemi wuri ta zauna tana jiran Barista Z ta kira ta. Ta ce sun iso, ta zo ta yi picking ɗinsu. Har ma ƙarfe 12 noon ya yi bata ji daga gare ta ba. Ta kira wayarta ta fi a ƙirga, amma sai kawai dai ta ji matar nan mai zazzakar murya tana faɗin wayar a kashe take. Da sauri ta miƙe tsaye ta fito kamfan na gidan. Ya fito Daniel ta yi da hannu, ta tambaye shi ina Said, ya ce mata tun jiya ma Yallaɓai Aliyu ya aike shi poultry house ɗin shi da ke Suleja ya kai ma manajan saƙo. Jiya ma bai samu zuwa ba, shi yasa ma yau ya tafi tun da sassafe, amma ma shi ma ya yi mamaki ma da abin da ya hana shi ma dawowa har yanzu ma bai san ma me ya ajiye shi ba. Sai kawai da ta tsinci kanta da faɗuwar gaba mai tsanani, da sauri ta juya flat ɗinta. Babban takaicinta bai wuce contact ɗin Jamal da bata da shi ba. Ganin za ta ɓata wa kanta lokaci da fargaba yasa ta haura sama ta ɗauko handbag ɗinta da makullin mota. Har ta yi reverse ta fito daga gidan tana jin faɗuwar gaba, kai tsaye gidan Jamal kawai ta nufa. Direban Dadi yana danno mota a Western Dream Hotel. Dadi ya ji faɗuwar gaban shi ya ƙaru fiye ma da farko. Direban ya yi parking ya fito ya buɗe wa Dadi ƙofa, yayin da Daɗin bai ma san isa hotel ɗin ba, balle ya san direban nashi yana buɗe masa ƙofa. Ganin shirin nashi yayi yawa yasa direban ya ɗan sunkuya haɗe da tura kanshi cikin motar, kana ya ce, "Alhaji, mun iso." Firgigi Dadi yayi ya kama kamar dai wanda aka tada daga bacci ta hanyar watsa masa ruwan musu masifar sanyi. Kamar dai wanda aka tasa daga bacci ta hanyar watsa masa ruwa mai masifar sanyi nake so na faɗa, shine na ce musun sanyi. To, ku fahimce ni, ku min haƙuri ta. Cikin mutuwar jiki Dadi ya zuro ƙafafuwan shi ƙasa kafin nan ya yunƙura ya fita da gangar jikinsa waje. Ba tare da Daɗin ya kalli direban nashi ba ya ce, "Ka zauna a mota ka jira ni, ina zuwa, kaji?" Yanda yake tafiya kawai zai tabbatar maka da baya ma cikin natsuwarsa. Yana zuwa bakin ƙofar ɗakin ya taka birki, almost 3 minutes yana tsaye. Shi bai yi knocking ba, bai kuma juya inda ya fito ba. Can ya ga wankin hula ma fa zai kai shi dare. Ya ƙasa kawai ya kasada ya ɗaura hannunsa a cikin ƙofar ya shiga knocking a hankali. Jarumi da ke haye da ruwan cikin Mamma ya dakata da abin da yake, ya tsura wa ƙofar idanuwa yayin da Dadi bai fasa knocking ɗin ba. Cikin tsananin gajiya jarumi ya mirgina ta gefe ya kwanta yana sauke numfashi. Ba tare da ya kalli gefen da Mamman take ba ya ce, "Zaituna, ina ganin room service ne ya kawo abincin ki, tashi ki karɓa." Ba tare da ta furta uffan ba ta miƙe da ƙyar saboda ta gurzu a wurinsa ba kaɗan ba. Tsirara haihuwar uwarta ta miƙe, ta ɗauki bathrobe ta saka ta nufi ƙofa. Wacce har zuwan lokacin ma Dadi yana ci gaba da knocking ɗin, hankalinta a kwance ta yi unlock ɗin ƙofar saboda san ma bata kawo tunanin yau ce ranar da za ta kasance ranar tonon asirinta ba. Tana buɗe ƙofa idanuwanta suka sarƙe da na Dadi wanda ke tsaye sai faman tattara babbar rigarsa yake, ga kuma matsananciyar faɗuwar gaba da ya saka shi a gaba. Saura ƙiris numfashin Mamma ya fita daga gangar jikinta yayin da duhu ya biya mamaye ganin da Dadi ya mata. Ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ta tsaya cak. Tsananin ruɗewa da tashin hankali mara misaltuwa ne ya sanya Mamma ja da baya. Muryarta na rawa da ƙyar ta haɗa ragowar jarumta da ya rage mata ta shiga haɗa kalma da kalma. Ta sha baƙar wahala kafin nan ta samu ta haɗa kalmar "Alhaji." Jarumi da ke kwance daga shi sai boxer saboda bayan ta nufi ƙofa ya saka boxer ɗin. Dalili kuwa ya san dole room service ɗin ya shigo, don ma haka bai kamata ma ya gan shi a tsirara ba. Cikin wani irin yanayi Dadi ɗin ya bi bayansa yayin da ya bi bayanta yayin da idanuwansa suka sauka akan jarumi, cikin tashin hankali yake kallon shi. Ganin hakan ya sa jarumi ya miƙe zumbur da zumar ma ya ture Dadi ya gudu.
Cikin zafin nama Daddy ya cafke dantsen hannun shi ya kuma fisgo shi da ƙarfi har ma yayi nasarar ma ture shi bisa gado. Mumma wacce ke gefe tsaye ta kurma mashahurin ihu sakamakon yadda ta ga Daddy yana damƙe ya danne Jarumi, ya danne mask ɗin. Kururuwa take da dukan ƙarfinta shiru na da duka ƙarfinta. Kururuwa take da duka ƙarfinta. Shiru. Shirunta ya tsaya ne cak a daidai lokacin da Daddyn ya yi nasarar yafe face mask ɗin. Faɗuwar gabanta ya ƙaru dalilin fuskar da take kallo wacce tsawon rayuwarta bata taɓa koda mafarkinta ba. Kafin ta yi yunƙurin tambayar shi waye shi, ya aka yi rikide ya zama Jarumi. Shin ko Jarumi ya canza launi ne ko kuma yana da sihiri da yake canza kamanni? Idan kuwa haka ne, tabbas ya cuce ta. Me za ta ce wa Daddy? Ta tabbata ko da za ta mutu ta sake dawowa duniya ta ce Daddy abokin fasikancinta ɗan uwan shi ne Siraj Ardo, ba zai taɓa yarda ba. Daddy yana cire masa face mask ɗin ya koma gefe yana kallon shi da idanuwan shi da suka yi jajir, yayin da numfashinsa ya shiga ɗaukewa yana dawowa ya misalta shekarun abokin fasikancin Mumma, wanda ko ɗanta Aliyu ya girme shi nesa ma ba kusa ba, sai dai ya zo tsaran Mina ba ma Zizi ba. Cikin mugun tashin hankali Mamma ta nufi wajen duplicate ɗin Jarumi kafin ta aika masa tambayar da ke nukurkusar zuciyarta da ƙwaƙwalwarta. Kafin ta yi wani yunƙuri ma 'yan media ma suka bankaɗo ƙofa suka cika ɗakin, kowannensu yana ƙoƙarin ɗaukar abin da zai watsa wa duniya. Ganin hakan ya sa Daddy ya kira ya ƙara firgita, numfashinsa ya tsaya cak, ya silale ƙasa kawai ya sume. Mumma ta fasa ihu ta kanshi tana jijjiga shi, yayin da press sai ƙara cika ɗakin suke yi, wato 'yan media masu ɗaukar jarida, masu ɗaukar labarai. Kamar turo su ake, yayin da wasu nan take suka watsa akan social media asirin uwar gidan M Ardo ya tono, an kama ta tana fasikanci da ɗan cikinta. Wasu maganganu ma babu daɗin jin. Yanda Mamma ta ga flash ɗin kyamara yana shawagi ta ko ina a kanta yasa ta yi suman ƙarya. Ma'aikatan hotel ɗin ne ma suka kira ambulance aka tura Daddy da Mamma akan gadon ɗaukar marasa lafiya. Sai lokacin direban Daddyn ya ga abin da ke faruwa. A lokacin da ake ƙoƙarin fitowa da Daddy da Mamma, duplicate ɗin Jarumi ya samu hanyar guduwa. Kai tsaye National Hospital aka yi nufa da su, har a can ba su tsira daga media ba saboda biye da su da aka yi. Har a lokacin ma aka shigar da su ɗakin taimakon gaggawa ma akwai 'yan jarida a waje. Bayan kowa ya kama gabansa ne manajan hotel ɗin ya tsinto kayan Mamma ya rufe ɗakin. Jin kaɗan da fitar shi, Jarumi wato Uncle Suraj ya fito daga maɓoyarsa a bathroom, ya dinga kwasa dariya kamar ma wani matsiyacin mahaukaci. Sai da ya mai isarsa ya nufi ƙofa ya fita, ya ciro key daga aljihunsa ya buɗe ƙofa ya fita. Ya leƙa ya ga babu kowa a corridor, ya fito abunsa zuciyarsa fara tas. Yau burinsa na ɗaukar fansa akan ɗan uwansa M Ardo ya cika. Dama burinsa ya ɓata masa reputation ɗin shi da iyalansa. Lokacin da Barista A ta iso ƙofar gidan Jamal, ta yi horn ba tare da mai gadi ya buɗe gate ba. Ya fito gefen goshinsa sanye da plaster, ya gaida ta tare da sanar da ita mutanen gidan duka suna asibiti. Sosai ta sake shiga firgici, cikin tsoro da fargaba ta ce, "Waye ba lafiya a gidan?" "Mai gidan da iyalansa. Jiya da daddare armed robbers suka shigo mana gida, kalli goshina." Duka da bindiga ne suka yi wa mai gidan dukan tsiya, suka yi awon gaba da baƙin da suka zo jiya a gidan. Barista A ne ta dafe saitin zuciyarta da ke harbawa da ƙarfi, kana ta shiga furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar ta iya tambayarsa wani asibiti Jamal yake, sannan an sanar da jami'an tsaro kuwa? "Eh, an sanar da su. Ko ɗazu sun zo sun sake bincika da yi min tambayoyi, shi kuma mai gidan ma yana nan a Nizamiya Hospital." Cikin mugun tashin hankali ta tashi motarta da zuma zuwa asibitin da Jamal yake. Kiran abbanta ya shigo wayarta. Kamar ma ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta yi tunani tana buƙatar wanda ma zai yi magana da shi, za ta yi magana da shi. Tana picking, ko gaisuwa Abba ma bai tsaya amsawa ba, ya ce, "Minal, wai me ke faruwa ne a family mijinki?" Saura kaɗan ta saki steering mota, muryarta tana rawa ta ce, "Abba, wani ya sanar da kai wani abun ya faru ne?" "Ba wanda ya sanar da ni, gashi nan yana yawo ma a kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta, abun ma babu kyan gani."
Abba, ni ban san komai ba wallahi. Cike da takaici Abba ya ce, "Mother in-law ɗinki, mijinta MR ya kama ta a Western Dream Hotel. She saving an affair, abin takaici ma da ƙaramin yaro. Kuma wani kayan abun haushi, media ta shigo cikin al'amarin. Sai yaɗawa suke. Ki gaggawa ki haɗa kayanki ki zo Yola, bana son press su yi wani rubutu a kanki. Matsayinki na daughter in law a gidan zai iya shafar kariyanki. Idan ma babu flight, ki nisanta daga gidan, ki ɓoye kanki zuwa gobe ki biyo jirgin safe." Girgiza kai ta yi, har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta lura ga mirror mota da wani black van tun daga fitowar ta gidan. Sai ta lura ta mirror akwai wani mota black van tun daga fitowar ta gidan Jamal yake bai da ita. Tunaninta ya bata wataƙila hanya ɗaya za su bi, kuma gashi ta tare musu hanya saboda sannu sannu take driving ɗin. Ganin hakan sai ta ɗan ƙara gudu, sai kawai dai mai motar ma ya dinga yi mata wani irin mahaukacin horn. Kawai ta yi deciding da ta gangara gefen hanya kawai ta yi parking saboda za ta fi samun ma natsuwa ta fahimtar da Abba ya fahimce ta. Yanzu ma haka tana ɗaya daga cikin Kawai ta yi deciding ta gangara gefen hanya ta yi parking saboda za ta fi samun natsuwa ta fahimtar da Abba ya fahimci ita ma a yanzu haka tana ɗaya daga cikin alhakin duk abin da ya shafe su, ya shafe ta. Ko ta gudu ko ta tsaya, babu abin da zai canza hakan. Tana gama parking sai kawai dai van ɗin nan ta zo da matsayacin gudu ta sha gaban motar ta. Cikin tsananin tsoro ta ce, "Abba, ga wata black van ta sha gaban mu." Kafin ta karasa, wasu mutane guda biyu ne suka fito daga van ɗin. Ɗaya daga cikin su ya daki glass ɗin motar ta ya tarwatse. Da sauri sauri ta duke da gudu kada glass ta duka da gudu kada glass ɗin yayi mata rauni a fuska. Da ƙarfi ya finciko ta daga cikin mota ya fito da ita waje, sai ihu take. Ta wayarta da ta faɗi Abba yake jiyo ihunta tana neman taimako. Ɗayan ya duka ya ɗauki wayarta ta yi wani ya yi switch off ɗin wayar tare da jefawa a cikin aljihun black leather jacket ɗin jikinsa. Tana ji tana gani suka jefa ta cikin mota tare da saka mata blindfold, suka kuma rufe mata baki da salatif. Baka jin komai sai gurnanin doguwar tafiya suka yi sai da suka fita garin Abuja. Ƙauyen Madalla ne suka nufa, sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin nan suka nufi wani poultry house suka yi horn, mai gadi ya buɗe musu gate. Bayan sun yi parking, ɗaya daga cikinsu ya saɓo barista A a kafaɗarsa suka shiga da ita wani flat. Jamal da ke kwance a kan gadon asibiti saboda yaran Jarumi sun yi masa shegen duka har ma da rauni aka ma matarsa Zulaiha. Ta shiga shafinta na Facebook sai kawai da ta ci karo da sabon labari. Cikin mugun tsoro ta miƙa Jamal wayarta. Sosai shi ma ya firgita da ganin labarin, jikinsa yana rawa ya miƙe daga kan gado ya cire rigar asibiti. Zulaiha ta taimaka masa ya saka jallabiya, hannunta ya riko haɗe da ɗaukar handbag ɗinta wacce yake da tabbacin makullin motar ta yana ciki. Parking space suka nufa, ya miƙa mata handbag ɗinta tare da cewa, "Zulaiha, yi sauri ki ja mota mu tafi." "Ina za mu je Jamal, kai da baka da lafiya?" "Na ce ki ja mota mu tafi, ban son silly questions." Yanda ya ƙarashe magana cikin tsawa ne ya basu yasa babu gaddama ta ja mota suka fice daga Nimzamiya Hospital. A ɓangaren Lagos, Najeriya kuwa, tun safe Aliyu yake conference hall yana meeting saboda wani contract na gina manya-manyan tituna da hanyoyin ruwa da kamfaninsu na Contractual and Building Material Company, wanda kowane kamfani irin nasu yake sa ran ma ya samu project ɗin. Daga ƙarshe kamfanin su Aliyu ne ya yi nasarar samun wannan contract ɗin. Saboda haka cike da farin ciki Aliyu ya fita daga conference hall ɗin. Direban shi ne ya buɗe masa mota ya shiga. Sai lokacin ma ya switch on ɗin wayansa da zumar ma ya kira rabin ransa. Da safe kafin nan ya shiga meeting da suka yi waya ma bai sake yin waya da ita ba. Gashi har yanzu ƙarfe 1 ne da mintuna 27. Ya yi dialing digit ɗinta sai dai fa wayar ta fa a kashe. Kafin nan ya yunƙurin ma kiran ɗayan layin nata, call ɗin ƙanwarsa Zizi ya shigo wayarsa. Ya yi picking tare da kara wayar a kunnensa. Cikin matsanancin kuka Zizi ta ce, "Dan Allah ya Sultan, duk inda kake, duk abin da kake, ka jinginar ka zo Abuja, muna cikin tashin hankali wanda ba za mu iya jure shi ba mu kaɗai. Muna buƙatar taimakonka." Ya lumshe idanuwansa tare da faɗuwar gaba mai tsanani ya ce, "Zainab, waye ya rasu?"
Ya Sultan, ba wanda ya rasu, amma wallahi gara a ce rasuwa ce aka yi da wannan iftila'i da faɗawar da wannan iftila'in da zuriyar mu ta faɗa a cikin. Yaya, Daddy ne ya kama mamma a hotel tare da ƙaramin yaro wanda ma a shekaru ma ba zai wuce age mate ɗin Mina ba. Ta yi having an affair, kuma gaba ɗaya ma duniya ta ɗauka. Ban san ma ya aka yi media ma ta san abin da ke faruwa a hotel ɗin ba. Yanzu haka ma sai yaɗawa ake, musamman ma a social media, saboda Abba Yusuf ya biya wasu daga cikin gidajen rediyo da talabishin da su daina yaɗawa, shi yasa abin yayi sauƙi a kafafen yaɗa labarai. Ta ƙarshe magana tare da rushewa da wani sabon kuka, har ma tana sheɗewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu ya shiga maimaita, har wani duhu duhu yake gani da yake yana da ɗabi'ar saurin kuka. Da yana da ɗabi'ar saurin kuka, da yau ba abin da zai hana shi rushewa da kuka. Cikin wani yanayi na ƙunar zuciya ce, "Zainab, ki daina kuka, saboda babu abin da zai canza faruwar wannan al'amari. Ba a fata sai ma dai ya haifar miki da wata matsala. Mu yi haƙuri mu kuma toshe kunnuwanmu, mu ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddarar mu. Ke ce babba, ki rarrashi ƙannenki kafin nan na zo, kin ji?" "To yaya," ta faɗa tare da share hawaye. "Ina Amina? In tana kusa, don Allah da ke ki ba ta waya na yi magana da ita." "Yaya, ba ta nan tun lokacin da al'amarin ya faru na shiga apartment ɗinta. Masu aikinta suka ce ta fita, kuma ma har yanzu ma bata dawo ba. Duk da muna hospital, na bar ma Daniel sako idan ma ta dawo ya sanar da ita muna asibiti." "Shikenan Zainab, ki kula da Daddy kafin nan na zo. Dan Allah kuma ki kira Uncle Suraj ki sanar da shi abin da yake faruwa. Ya same ki a hospital, ba za ki iya hidimar asibiti ke kaɗai ba." "Yaya, na kira shi ya fi ma ƙirga, wayar shi switch off." Aliyu ya dafe goshinsa, damuwarsa ma ta ƙara ƙaruwa. "Ba damuwa, ki ci gaba da zama a wajen Daddy. Ita kuma Mina da Fatima su zauna a wajen mamma kafin in iso." "To yaya." Ta ƙara shan magana ɗaya da hanging up. Aliyu ya kira namban wani friend ɗin shi da ke aiki a airport, ya ji ko dai akwai jirgin da zai tafi Abuja da rana. Cikin sa ya ce akwai wani jirgi da zai tashi ƙarfe 2:30 zai tashi. Ya ce ya siya mishi ticket don Allah, gashi nan zuwa cikin airport ɗin. Ya samu da ya yi sallan azhar a airport. Yana gama idar da sallah sai da ya sake gwada kiran namban barista, still dai tana rufe. Hakan ya ƙara jefa shi a cikin damuwa saboda ya san bata da hearing a court. Da kanta ta sanar da shi lokacin da ya kira ta da safe, ta ce yau tana gida ba za ta fita ba. Oh ya Rabbi, ka taimake ni, ka sa ita ma ba wani mummunan abun ne ya same ta ba. Har ya shiga jirgi dai bai fasa tunanin da zancen zucin da yake yi ba. Yana cikin tunanin ne jirgin su ya ɗaga. Jarumi wato Uncle Suraj yana hakince akan royal chair wacce ma ta ƙawata masa falonsa da ke upholstery house ɗin shi. Ya yi crossing ɗin legs ɗin shi, jikinsa sanye da farar shadda, hannunsa na dama riƙe da pistol. Yaran shi suka shigo, ɗaya saɓe ma da barista a kafaɗarsa. Ya dire ta gaban jarumi tare da furta, "Mai girma jarumi, mun cika aikin." Da pistol ɗin hannun nashi ya yi masa ishara da ya ja baya. Ya tsare barista A da shegun idanuwansa kafin nan ya saki wani shegiyar murmushi ta gefen bakin. Ya kalli ɗaya daga cikin yaran nasa, ya masa alama ma da ya cire mata salatif ɗin bakinta. Nan take ya cika aiki, tana jin an buɗe mata bakinta ta dagargaje iya ƙarfinta ta kurma ihu. "Wayyo, wayyo, dan Allah a taimake ni, wasu la'anannun Allah sun sato ni, wayyo Allah a taimake ni." Jarumi ya miƙe daga mazauninsa ya nufi wurinta ya shiga zagaya ta. Jikinta ya bata akwai mutum a kusa da ita. Ta juya da ƙarfi ta shiga ja da baya tana kuma kici-kicin ƙwace igiyar da suka ɗaure mata hannayenta. Tuntuɓe ta yi da center table, ta yi baya baya za ta faɗi ƙafan shi. Za ta faɗa kan shi. Cikin sauri-sauri jarumin ɗin ya riƙo hannunta ya ɗaura bakinsa daidai ƙofar kunninta ya ce, "Welcome to my palace, sarauniyata." "Uncle Suraj?" Ta faɗa cikin rawar murya. "Yes, sweetheart. Ashe ina da matsayi a wurinki har ma haka ma ban sani ba, duk da kin kasance a cikin wannan hali kika iya shaida muryata. Ina godiya rabin raina. Oh, zo maza maza ka kwance ma sarauniya ta hannayenta, ka ji ko? Zo. Ka ji Oscar? Zo kunce ta. Zo, za mu ma fi jin daɗin gaisawa da sauri." Wanda aka kira da Oscar ɗin ne da sauri ya zo ya kwance mata hannayenta. Ita ma cikin sauri sauri ta cire abun da aka blindfold ɗin idanuwanta. Ta yada ganinta cikin falo tana kallon gumakan jarumi. Eh, gumaka yaran jarumi, saboda yadda suka yi tsayin nan suka kame sun fi kama da gumaka, har ma ta gangaro kan jarumi wanda ke tsaye gefe yana zabga murmushin mugunta. Wani mugun kallo ne ta watsa masa.
Shi kuma ya washe mata haƙora tare da nufar mazauninsa. Tun farko ya zauna ya crossing the legs ɗin shi. Ya ɗaga pistol ɗin hannun shi yana sosa gefen fuskarsa. A fusace barista ta nufi wurinsa, ta nuna shi da yatsa tare da faɗin, "Kai uncle, ka yi hauka ne ma? Me yake damun ka? Me yake damun kanka? Me yake damun kanka? Shin kuwa ka san hukuncin kidnapping a kundin shari'a?" Ya za na sani, my beautiful daughter in law? Wannan ai sai ku manyan lawyers. Ta girgiza kanta cike da takaici take kallon shi, saboda ta ma fahimci yana so ya raina mata hankali. Cikin fushi ta ce, To uban me ma zan maka da ka saka aka kidnapping ɗina zuwa nan?" Taɓe baki ya kafin nan ya ce, "Ki natsu barista, mu yi magana cikin mutunci da lumana, kin ji?" Harara ta zabga masa tare da faɗin, "Babu wani zancen natsuwa ko mutunci a tsakanin mu, uncle. Idan ma har kana son mutunci da lumana, to ka saka banzayen gumakan yaran ka nan su maida ni inda suka sato ni. Ni kuma zan rufa maka asiri na ɗauke wannan al'amari a matsayin sharrin zuciya. Zan ɗauke shi a mazaunin sharrin zuciya. Idan kuma na ƙi fa, my beautiful daughter in law? In na ƙiya kike so a yi? Za ka yi nadama mafi muni a rayuwarka. Ni kwata-kwata kaina ya ɗaure, na kasa gane menene manufarka na sato ni. Me kake nufi da ni?" To. Ta yaya ma za a yi ki sani bayan ma baki bani damar da zan sanar da ke ba, kika hauni da bala'i? Ya ƙarshe magana yana murmushi a abunsa. Ya ci gaba da cewa, "Ki nemi kujera dan Allah ki zauna, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurari manufofina da suka sa na tura gumakan yara na suka yi min kidnapping ɗinki. Saboda haka dan Allah ki nemi wuri ki zauna tun kafin ma ki kai ni bango ma na sa ma a zaunar da ke dole." Raurau ta yi da idanuwa tare da furta, "Amma ka san hakan bai dace ba ko?" Tashin hankali. Ai tun kamun haife ke san hakan bai dace ba. To shikenan, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi. Duk da ma Anti Amina ta ce muna cinye lokaci a wasu mintuna ko, to a gaba za mu dawo da lokutan da aka bi mu bashi. A littafi na 16 kawai za mu tafi ne littafi na 17 don jin yadda za ta kasance kamar yadda muka fara ɗaurawa. Za mu ci gaba da ɗaurawa har mu kammala. Mun fa zo ƙarshe. Na san za ku ce labari ya koma zai zama sabo ko? A'a, ba sabo zai zama ba. Insha Allah a nan za a warware muku wannan abubuwa. Yanzu dai ga halin da ake ciki. Ya shirya haɗuwansu a wannan hotel ɗin da ita yake rayuwa, amma kuma ba da ita aka kama shi ba. Wato shi ya koma hotel tun da dama babban buƙatar shi ne da wa take tare, namiji ne dole. To gashi nan wani ya fito ya bayyana kansa a mazaunin namijin, kuma ta kalla ba wanda take kwance da shi ba. Ita ma ta zo ɗakin bata san da already akwai ɓoyayye wanda aka ɓoye a hotel ɗin ba, a ɗakin hotel ɗin ba. Lallai kan duniyar nan abin tsoro ce, abar tsoro ce ga kowa, kuma abin da ba za ka yarda ba ne da kuma musamman ma abin da kuke kulla ta hanyar munafurci. Kun ga ba maganan yarda tsakankanin ku, kowa zai iya cin amanan ɗan uwansa. Saboda haka dama haka ne, shikenan Allah Ubangiji shige mana gaba, kuma Allah Ubangiji ya yaye mana.